To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tsakanin manyan jarumai guda biyu, ɗaya wanda ake kira da Musa Mai Sana'a, ɗaya kuma Sadiq Sani Sadiq. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tunda babban jarumi Sadiq Sani Sadiq ya fito ƙuru-ƙuru yana sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya nuna cewa lallai Bola Ahmed Tinubu wannan mulki da yake yi ba mulki ne mai kyau ba, kuma mulki ne na zalunci, wanda ya kamata a ce lallai ya sauya salon tafiya a wannan mulki. Inda ya ce yanzu haka arewacin Najeriya ba mu da tsaro, sannan ba mu da wutan NEPA, sannan ya ce hatta tituna duk ga su nan sun lalace. Amma Sadiq Sani Sadiq, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo, ya nuna cewa duk ma wa'innan matsalolin yanzu ba su ne ba. Lallai a ce arewacin Najeriya wa'innan 'yan bindiga sun daina yin garkuwa da mutane. Lallai in aka ce haka ta samu, to lallai za a samu walwala da farin ciki a arewacin Najeriya. To amma kuma lallai haka ya riga ya gagara, inda yanzu duk inda za ka shiga kana cikin fargaba, sannan kuma kana cikin tashin hankali. Wanda kuma irin waɗannan abubuwan yanzu da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya lallai shine babban matsalar mu, musamman yanzu a nan arewacin Najeriya. In ka tafi harkar kasuwancinka, hankalinka bai kwanta ba. In ka tafi gona, hankalinka bai kwanta ba. In tafiya ya kama ka tsakanin wani gari da gari, hankalinka bai kwanta ba. Yanzu kai ko jirgin sama ka hau, shi ma dai hankalinka ba kwance yake ba, tunda ka san ko da wani lokaci 'yan bindigan nan in sun samu nasara za su iya harbo wannan jirgin su halaka ka. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, an san Allah ya mana arzikin sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, muna da 'yan sa kai ga su nan, muna da 'yan sanda, akwai civil defense, akwai custom, akwai immigration, wanda wa'innan lallai duk ma'aikatan gwamnati ne, wanda ya kamata a ce lallai an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi wannan 'yan ta'adda, domin a samu zaman lafiya. To sai dai ko da wani lokaci za ka ga irin su Sadiq Sani Sadiq wanda suke fitowa su gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya, rayuwarsu tana cikin haɗari, domin yanzu mutanen da dama suna ganin cewa lallai Sadiq Sani Sadiq wannan faifan bidiyo da ya saki, ana ganin lallai zai iya sa a kama shi. Duk da dai ana ganin cewar su dama 'yan masana'antar Kano lallai su ne suka gama wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ana ganin lallai 'yan uwansu 'yan fim ba su taɓa bari a kama shi ba, sai dai a mishi gargaɗi da jan kunne akan irin wannan abubuwan da yake lallai ba fa daidai ne ba. Domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria wanda ya fito irin wannan kalamai. Shi kuma ya fito ne daga ɓangaren malamai, wanda kuma kowa san cewar lallai su ma malamai sun ba da gudunmawa sosai a cikin wannan gwamnati, inda suka ce lallai suna son a kafa Muslim Muslim ticket a cikin wannan gwamnati. Kuma haka da dama jama'a suka zo suka goyi bayan su. To amma kuma baccin an kafa wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket, shi ma Sheikh Alƙali Zaria ya ga lallai irin waɗannan abubuwan da ake yi ma talakawa ba abubuwa ne wanda suka dace ba. Shi ma ya fito ya bayani, inda a wannan lokaci lallai jami'an hukumar DSS suka so su kama wancan malami Sheikh Alƙali Zaria. To amma kuma da yake shi ma akwai ƴan uwansa malamai a cikin wannan gwamnati, kamar babban malami Sheikh Yahaya Jingir, inda ya fito nuna cewar ƙuru-ƙuru lallai bai kamata a ce an kama wannan malamin addini ba, inda ya ce lallai shi ne zai hukunta shi da kansa tunda yana cikin ƙungiyarsa. Wannan take yanke Sheikh Yahaya Jingir ya dakatar da wannan malami, bacin kuma ya dakatar da wannan malamin, sannan kuma wannan karatu da yake aka hana shi, wanda kuma lallai inda ba haka a wannan lokaci ba da tuni shi ma an kama shi an hukunta shi. To sai dai shi ma wannan Sadiq Sani Sadiq lalle mutanen da dama sun fito sun fara kiraye-kiraye a kansa ya fito janye kalamansa, domin irin wannan kalaman da ya fito ya gaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kalamai ne wanda sun riga sun yi tsauri, kuma lallai in bai janye wannan kalamai ba, ko da wani lokaci za a iya kama shi. To amma shi ya nuna cewa lallai irin waɗannan kalamai da ya fito faɗa ba kalamai ne wanda zai iya janye su ba, kuma ya riga ya bar su a yanda suke, kuma shi ya yarda duk abin da ya fito ya faɗa gaskiya ne. Domin idan ba ku manta ba, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, shi irin wannan kalaman da ake fito ana suka gwamnati kwata-kwata shi baya yi, saboda shi yanzu ya tabbatar cewa idan ya soki gwamnati to lallai gwamnati ba ta tafiya da shi ba. Amma shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, da dama wasu suna ganin cewa lallai shi munafiki ne, domin idan Gwamnati tana kan mulki, shi ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara ba zai taɓa fitowa ya soke ta ba. Amma kuma da zarar aka ce yanzu babu mulki hannunta, to ma babu mulki hannun, zai ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ci gaba da sukar gwamnati, domin kowa da ya ga abin da ya faru lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya kafa ce lalle sai an zaɓi Muhammadu Buhari. To amma kuma daga baya, baccin yanzu Muhammadu Buhari ya gama shekara 8 ya sauka, kamar yadda Hausa suke cewa an ci moriyar ganga za a yada goranta. Haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya fara sukan wannan gwamnati ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda yake cewa lalle kwata-kwata wannan gwamnati bata abin na kyautatawa ba, wanda kuma lokacin da ke kan mulki bai fito ya faɗa haka ba. Duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu a cikin mulkin Bola Ahmed Tinubu, haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai ɓoye wannan abun, ba zai taɓa fitowa ya faɗi gaskiya ba. To amma kuma yanzu za ka ga abin da zai baka haushi, da zaran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya riga ya sauka a mulki, to a ƙarshe kuma sai ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine mutum na gaba-gaba wanda zai fito ya ci gaba da sukar gwamnati, wanda kuma duk kurakuran da ake yi a halin yanzu kaga ya kamata ne a ce ya fito ya bayyana. To amma saboda tsabar sirri za ka ga ba zai bayyana ba, sai ɓoye wannan abu. Amma kuma sai gwamnatin ta sauka ya fito ce zai soke ta, wanda kuma kowa ya san wannan hakan ba daidai ne ba. Tunda a halin da ake ciki yanzu mutanenmu da dama suna kiran mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya dinga fitowa yana gaya ma gwamnati gaskiya, amma kuma sai ya gaƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ba wai ina ganin wai ko abin da ake wa al'umma ban damu da shi ba ne. Ba ya ka fito ko dole ka ce eh ni abin iya damuna ko baya damuna, zuciyarka ne wannan, tsakaninka da Allah ne. Zaka iya yin iya ƙoƙarinka ko ta wata hanya kai ma ka ba kan ka kawo gudunmawa ta addu'a ne, ta menene, duk mutum zai iya yi. Mu ma ba muna cikin ta ba, mu ma fa 'yan Najeriya ne, a cikin ta muke, kuma abin yana damun mu mu ma. To sunana Musa Abdullahi mai sana'a.
An ga wani bidiyo kana mayarwa da Gambo Ubantani, wato Sadiq Sani Sadiq, a martani kan kwararatan da yake na cewar a arewa babu tsaro, da kuma cewar shugaban ƙasa yana nuna wa 'yan arewa bambanci. Shin me ya ja hankalinka ka mayar masa da wannan martani haka?
To, ai ni ma ina faɗa akwai matsalar tsaron, ba wai babu ba, kowa ya sani. Amma kuma shi abin da na magana a kai shine shi kaga kamar umarni ike mana tunda daga cikin mu yake, kuma muna ta cikin tafiyar nan ta APC, alal misali na tafiyar Tinubu. Kaga ba za ka hana mutum ra'ayinsa ba, ko a gidanku shan koko ɗaukar rai, kowa da abin da yake so. Kaga misali, kaga in shi baya son abu, to kaga wanda yake so kuma zai je, dole akwai wanda yake so daga cikin tafiyar ya fita ta APC din. To ni abin da ya ban mamaki, na ɗauka ko da wani ne ya masa wani laifi ne ina ga a ciki, shi yasa ya fito ya huce ta wannan dalilin ya faɗi wannan maganar ta cewa kada a yi Tinubu, mu ma kada mu yi shi, menene me. To dalilin da yasa kenan ni kuma ne masa magana na ce ra'ayinsa daban, ra'ayinmu daban. Haka ne, kowa da ra'ayinsa, ba wanda zaka hana ra'ayinsa, shine dalilin da yasa ne magana.
Ana ganin yana fitowa yana maganar cewar arewa akwai matsalar tsaro, wanda ya kamata a ce kun haɗu da ku an ga an shawo kan wannan matsala. So kuma sai gashi daga cikinku kuna fitowa kuna aibata shi. Wasu za su ce kamar ku kamar ba ku damu da wannan matsala da take faruwa a arewan ba ne?
A to ai sanin zuciyar ɗan adam sai Allah. Mu ma ba muna cikin ta ba, mu ma fa 'yan Najeriya ne, a cikin ta muke, kuma abin yana damun mu mu ma. To amma akwai abin da ya kamata in mutum zai kome ya kalli Allah. Kai da kanka ka san matsalar ka tsakaninka da Allah ka santa. Na santa wa shugabanni su ma sun san tasu. Ba wanda bai san matsalarsa ba. Haka ne? Kuma maganin wannan abin shine sai dai mun kalli Allah. Gaba ɗayan mu mun gyara zuciyoyinmu, sai abin a gyara shi. Ba zagi ba ko suka ko kuma wani abu daban. Ni a fahimta ta kenan.
Amma ku kamar ba a fiye ji kun fiye fitowa kuna cewar ga matsala kaza shugaban ƙasa ya gyara ba. An fiye jiyo amanku a ɓangaren yabo ne kawai. Shi ne shi kuma ya ɗauki kamar gaɓarar cewar bari ya fito ya yi irin waɗannan abubuwa ko za a samu gyara.
Ke awareness ma ni nake yi musamman na al'umma, duk abin da suka ga zai cutar da su, su yi ƙoƙari su sanar da hukuma domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Kaga kenan ai mun san abin da ake ciki, mu ma mune. To ka gani ai misali yanzu kai gida yanzu nan ni na fito daga gidana misali, ni na san matsalar gidana, ni na san matsalar unguwata.
Haka ne, ni na san yadda zan yi in yi ƙoƙari da kankin kaina in kare lafiyata kuma da me da taimakon Allah kuma da hukuma. Ai ba yau aka fara wannan abun ba, ko yau aka fara, akalla ba a ƙasar ba, dan Allah kai a sanin ka shekara nawa ana wannan abun. Mu da kanmu da kanmu za mu haɗu mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, sai Allah ya taimake mu. Ai la ya qabala illa tayyiban, Allah baya karɓa aiki sai tsarkakakke. Mu ma da kanmu da kanmu muna da matsala a cikin zuciyar nan tamu. Kuma ko kai yanzu tsakaninka da Allah da ya halicce ka a wannan tafiyar, a ce ana gudana da kai, kai ma kana cikin tafiyar, dole zaka so ta. Misali, ba wai ina ganin wai ko abin da ake wa al'umma ban damu da shi ba ne, ba ya ka fito ko dole ka ce eh ni abin iya damuna ko baya damuna, zuciyarka ne wannan, tsakaninka da Allah ne. Zaka iya yin iya ƙoƙarinka ko ta wata hanya kai ma ka ba kan ka kawo gudunmawa, ta addu'a ne, ta menene, duk mutum zai iya yi, ta awareness ne, ta me, kowa zai iya yi, yana da yadda zai taɓuka.
Amma kamar su manyan da kuke mu'amala da su, kuna iya fitowa kuna faɗa musu haƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa a arewa?
Su ba su sani ba, su ne fa shugabanni.
Amma yanzu daga ƙarshe, menene matsayarku akan shi kalaman Ubantani Sadiq Sani Sadiq kenan?
A ba wani komai, kawai ya faɗa abin da yake ra'ayinsa, mu ma mun faɗi namu, shikenan kawai. Abin da yake so ya faɗa ya faɗa, kuma shi ni ma abin da nake so in faɗa na faɗa. Kowa ya faɗa abin da yake so, kowa da magoya bayansa, kowa da abin da yake so, ra'ayinsa daban, ra'ayinmu daban.